Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Abubakar Malami, ɗalibin Sheikh Bello Yabo, game da wato wani karatu da malam ya gabatar wanda a cikin sa ya yi magana akan hukunce-hukuncen kisan kai. Malam ya lissafo wasu abubuwa da suka faru a Najeriya, kama daga kan kashe Hanifa, yarinya karama wacce aka yi mata kisan gilla wanda malaminta na makarantar boko shi ya mata kisa, aka zarge shi da sassara ta ya binne ta, wanda har zuwa yanzu babu labari game da batunsa. Ina nufin yana ɗaure domin cewa aka yi an yanke masa shekaru 5, sai bayan nan sannan za a zartar da hukunci. Duk da gwamna ya ce ana kawo masa takarda zai sa hannu tun kan babban gadon mulki wato a Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan lokaci, to kuma dai ƙarshe dai kotu ta saka wasu ƙa'idoji cewa shekara 5 na garkuwa ne, sannan kuma daga nan abin da biyo baya hukuncin kisa ne. To ba kansa aka fara kisa ba, an yi kashe-kashe daban-daban, kuma a bayansa an yi mai muni ire-irensa, har yanzu mu ji an rataye wani. Malam ya tsokaci game da wannan har zuwa kan matashin nan na jihar Kano a wanda ya je wani ƙauye ya je ya ainihin kunna mutane wuta a ƙaramar hukumar Gezawa, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, da wasu batutuwa da yawa da suka shafi kisan kai da hukunce-hukuncensa a shari'ar musulunci. Ina mana nasiha, ina ba mu shawara da mu saurari jawaban malam daga farkon sa har ƙarshe, saboda suna da matuƙar tsada. Na ɗaya, za mu fa'idantu da wato karatun da malam yayi game da hukunce-hukuncen kisa a addinance. Haka zalika ta fuskar halin da ƙasar mu take ciki, za mu fuskanci wato san zuciyar da shugabanni suka jefa Najeriya, suka ɗaurewa kashe-kashe gindi ta hanyar ƙin zartar da hukunci akan masu laifi, tare da cewa doka ta tanadi haka.
Yanzu idan na san da na kashe ke doka hukunci na hukuncin kisa, to zan tsira. Saboda mi? Saboda duk yadda wani muke da hudar shi ban ɗauka makami in kashe shi. Kun gane ko? Duk lokacin da ka ga ɗan adam ya ɗauki makami ya yi kisa, to ka tabbata ya tabbatar da ya san ba a ramuwa ɗin. Da na san in ni kisa ana kashe ni ban kashe kowa. Shi ma wancan da ya san in ya kashe ni ana kashe shi da ba zai kashe ni ba. Shi su ma waɗancan da sun san in sun kashe wane da haka yake. Shi yasa manzon Allah cikin hadisai ingantattu ya ce mumuni ba zai kasance ba yana cikin dama fi fusatin min dini, yana cikin yalwa, amma annabi ya ce malami sif dama abin nan dama musulmin, matuƙar bai zubar da jinin mutum musulmi ba. Dukkan zubar da jinin mutum musulmi to baka da wani yanci hukuncin ka hukuncin kisa. In dai kana musulmi to duk lokacin da ka kashe musulmi hukuncin ka hukuncin kisa. Ina fatar mun fahimta. Haka in akwai mu'ahad wanda ana zaune lahiya da shi, an zauna an yarjejeniya babu kisa, an yi sulhi, za mu ji cikin bayani, an yi sulhi, to idan ka kashe shi kai ma kana da hukuncin kisa. Shi yasa babu abin da musulunci tabba katanga kamar mi, kamar hukuncin kisa, kamar hukuncin kisa rayuwa ta ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya, hadisi Abdullah bin Amr, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min ira'ati dami imri'in muslimin. Duniyar na a neme ta a rasa ta yi sauƙi bisa ga a zubar da jinin mutum musulmi bai aikata laifin komi ba. Duniyar na a rasa ta yi sauƙi bisa ga mi zubar da jinin mutum musulmi. In ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Imam Abi Dawud. Duk lokacin da an ce mutum ya zubar da jinin mutum musulmi, to da za a ci abi dokar Allah abin yana sauƙi. Shi yasa a duniyanci duniya ta rikice muna ta yi muna zafi. A lokacin da musulmai suka aje hukuncin Allah da ya hito da sama, sai suka zauna suka ɗauki dokokinsu da a cikin ƙasa. Yanzu sai mutum ya yi kisa, ya hito ya faɗi bakinsa ya yi kisa, sai ka ji an ce to ana tumas, shi kenan sai a kama yawo.
Irin abin da Isra'ila take yi na kisan kiyashi akan al'ummar Gaza, kuma ƙasashen duniya irin su Amurka suka sa mata ido ba tare da ɗaukar matakin da ya dace a kanta ba, ya isa ya zama darasi, ya zama izina ga ƙasashen da suke ganin tsarin Turawan Yamma shine tsari na adalci ga haƙƙin ɗan adam. Musulunci ya zo da dokar wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya yanke hannu wani a yanke masa, wanda ya kaza a masa kaza, wanda ya kaza a masa kaza. Amma an gina tsare-tsaren dokokin ƙasashenmu akan tsari irin na Turawa a matsayin shine adalci. Ko da ku an rubuta a doka cewa wanda ya kisan kai hukuncinsa kisa, to amma dai ba a zartarwa, ba komai janyo hakan ba sai dan makircin waɗancan mutane.
Don haka mutanen da ba su damu da ran dubunnan mutane ba, ana kashe su ba ji ba gani, ba abin mamaki ba ne ba dan ba su damu da ran ɗaiɗaikun mutane da ake kashewa ba, ba su damu da su ga an zartar da hukunci ko sun kulla makircin da zai wahala a riƙa zartar da hukunci. Allah ya kyauta.
Ku dubi irin kisan da aka gare mu a Najeriya yanzu, muna iya waɗin adadin waɗanda sun kai kisan kai, waɗanda aka kai su a gaban kotu. A jihohin musulmi nake magana, ba ina magana akan jihohin Najeriya, sauran jihohin Najeriya ba. Adadin musulman da ke akwai waɗanda sun yi kisa na da gangan. An samu matar da ta kashe wani ɗan jihar Kebbi. Wannan matar an kanke mata hukuncin kisa. A takaici mi ta yi? An ka bata dama ta yi a fili, kuma ta yi kirari ta da ta yi kisan, kuma duk dukunan da ke tabbatar da kisan sun tabbata. Shi yasa kuka ga mata na ta kashe mutane mazansu, ga suna ana ta samu. Ko kwanaki aka ɗau ta yarinya ta sha toka ta kashe wani a Kano. Aka samu cikin watan Ramadan ana sallar tahajjud, wasu yaran da ya shaye-shaye cikin garin Kano sun ka shiga cikin masallaci sun kai ta saran al'umma. Azumin Ramadanan bana. Sai gashi satin da ya wuce ana rigima a cikin garin Kano, wani yaro matashi ya zo ya kulle masallaci ya ƙona waɗanda a ciki kusan mutum 30, saboda ya san ba a komi. Kuma aka zo aka yi fira da shi, duk duniya ta tabbatar da ya yi kisa, kuma kahin ya yi kisa an tabbatar da hankalinsa ƙalau. Amma yanzu ƙoƙarin aka yi wai kotu ta tura shi a diba a bincike yana da hankali ko bai da. Haka aka samu wani yaro ya kashe ta yarinya Hanifa, malamin ta ma ya ɗauke ta ya sassare ta gundu gundu, ya sa ta a cikin buhu, komi ba a yi ba. Waɗannan duka shina da nasaba da littafi mu da mugun littafi ne. Amma yanzu ka diba a Kano, yanzu me ake yi? Matsalar Kano ba matsalar mutane, abin da sun ce ya kashe mutum ko 18 ne, su 'yan jarida na faɗa ya kashe ko mutum 12 ko 18, saura dai suna asibiti suna karɓar jinya, amma dai ya kashe mutum goma sha nawa. Amma ga Kano yanzu, gwamnatin Kano da kanta rikicin siyasa take yi, ba rikicin rayuwar al'umma. Rikicin siyasa take yi, ba rikicin Annabi Muhammad ya ce, Annabi Muhammad ka faɗa ya ce lazawalu duniya ahwanu inda Allahi min iraqati dami imri'in muslimin. Amma yau ga gwamnan Kano buƙata ce ta siyasa ita yake yi, ba buƙatar rayukan al'umma ba, buƙatar rayukan al'umma ba. Shi matsalar siyasa ta sha mai kai. An cire wani basarake wanda fatin su guda da shi, yanzu yana son ya dawo da shi. Duk wanda zai mutuwa bari ya mutu, buƙata su ta biya. Kuma al'ummar da aka buƙata ta samu zaman lahiya a cikin ta kenan, wanda shugabanninta ƙirƙiro tashin hankali da hannunsu. Kuma har mutane talakawa na cewa wai akwai lahin federal government wai ta shiga ma wani. To me lahin federal government ta shiga ma basarakin da an ce an cire? Dole a fara faɗa mana laifin da basarakin ya aikata, don mun san ana zaune lafiya ake. Kuma duk lokacin da an ka samu an san mulki daga hannun wani, sai an samu jayayya. To shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu. Lalle a cikin ramuwa Allah tabaraka ta'ala ce akwai rayuwa. In ni san in ni kashi ana kashi na, wala jama'a ban kashi kowa. Ko kwanaki na ga waɗansu matasa Kano, afuwan Kaduna, sun ɗauki waɗansu mutane kusan su biyar, sun ɗebe ma maza al'aura, sun ɗebe mata nono, sun kashe ke su, sun ka su turbuɗe su, an haka musu. Saboda ko labarin su baka ji. Saboda mi? Saboda wani littafi an ka ɗauka, an ka runguma, an ka aza shi gaban alƙali, shi yake hukunci, littafin Allah an ka watsi da shi. Ina nan ma na ji an ce an rufe wasu hotel hotel nan garin ga ko? Hotel garin ga an rufe hotel biyu, har mutanen Tamaji sun ka kai kukansu akan mi? Akan cewa waɗannan hotel ana ta'asa a wurare, an wa wata mata yankan rago. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ba a ramuwa ne, a yi ramuwa a gani. A kai kotu wane ya yi kisa, wanda Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun. Me ya hukuncin ka ɗarme mutum ɗaurin rai da rai? Ko kana nuhin kayan Allah da ya halicce shi sun sa? Shi yasa malam ke cewa wa zalika li anna ar-rajula idza alima annahu yuqtal qisasan idza qatala akhara. Idan mutum ya san ana ramuwa in ya kashe wani, kaffa anil qatl, sai ya fasa kisa. Amma tun da ka san in an kashe Za a kai ka gidan yari, kuma komi ta daɗe akwai waɗanda suna da dama su zo su sa ayo ma afuwa, sai kai kisa. Sai kai kisa. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya kawo wannan na cewa ku sani akwai ramuwa a cikin kisasi. Don kisasi abu na mai kyau idan al'umma na son zaman lafiya, idan al'umma na son ta dawo yadda take, shine a kamo wanda an ka san yayi kisa, hukuncin sa hukuncin kisa. Jama'a, harka ta jini ba wasa bace. Ko a lahira za mu karanta, ko a lahira abin da Allah zai fara hukunci shine hukuncin kisa. Tsakanin bawa da bawa, hisabin da Allah zai fara yi tsakanin mu, mu bayi wa mu wa mu, hukuncin da ya shahi bayi, to hukuncin jini Allah zai fara ba. Amma ga gwamnatocinmu na ana ta kashe mutane ba ruwansu. A kamo wani daga cikin 'yan ta'adda ya ta'addanci, ya kashe mutane, bai san adadinsu ba, kuma a yi hira da shi da talabijin, ba wanda ya sake samun labari na ga hukuncin da an kai masa. Wannan yana daga cikin abin da na ɗingiza matasa da yawa sun ka shiga cikin harkokin gana kidnapping. Shi yasa da dama matasa sun ka shiga. Ku dibe da aka kama yanzu yara ƙanana a cikin garin Gusau, wani ya informa ne, wani informa ne, wani informa ne, ɗan yara ƴan ƙanana matasa. Saboda mi? Saboda an yi ta kamawa ba su ga wanda an kawo hukunci ba. Ko wani a'a shi ɗan sa kai ne, ko kuma ɗan ba askare ne, ya zo ya sa a kamo wani a kashe. Kuɗi bai yanzu abin da ya faru a jihar Zamfara akan sha'anin limamin nan, an ka kashe shi kashin gila, kuma an kama waɗanda kashe shi kuma sun tabbatar, amma ko labari baka ji ba, har yanzu an kashe, an aji kisan gefe. To tun da mun ka aji dokar Allah gefe, shi ko Allah sai ya jare hannunsa daga al'amarin mu, sai ya jare hannunsa. Shi yasa malamai suka yi magana akan kisasi, kuma irin wannan ba wanda ka iya yi ne in ba shugaba ba. Wani bai iya shan toka ya ce bari a taho a yi mi a yi ramuwa, ba mai iya yi, ba mai iya ramuwa in bancin wa illa shugaba. Shugaba ɗaya ka iya ramuwa, shi ɗaya da dama. Shi kisa malamai suka ce ya kasu gida uku. Akwai kisa na da gangan, mutum ya ɗauki bindiga ya halbewa da zan ya anshi kuɗi, ko kamar yadda yaron ga ya zo masallaci ya kashe wani, ko kamar yadda waɗannan matan ne faɗa su kashe wani, ko wani abu da ya kama da haka nan. To suna Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adlahu azaban azima. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan, Allah ya ce wanda ya kashe mai imani da gangan, fajza'uhu jahannam, sakamakon sa hukuncin sa wutar jahannama. Sannan wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya hushi da shi, wala anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa abin nan ko wa adalahu azaban azima, kuma Allah mai tana azaba mai radadi. Wanda ya kisa da gangan, kuma wanda ya tuho yayi kisa ana zaune lafiya cikin al'umma, to ya sani fa faka annama qatalan nasu jami'a, in ji Allah, kamar ka kashe duniya baki ɗaya. Na biyu, akwai kisa wanda ba da gangan ba ne amma ya kama da gangan. Ka bugi mutum da takalme ba ni ya kai ya mutu ba, amma sai ya kamata a bi wurin an san wannan wurin yin wannan kisasi. Malamai suka ce kisasi ya zama wajibi ta hanyoyi guda bakwai. Hanyar farko, wanda ka kashe a tabbatar da ma'asumud dami ne, ma'asumud dami ne. In ma'asumud dami ne to dole sai an rama masa. Amma misali akwai wanda ya dama ya cancanci a kashe shi, sai ka kashe shi. Mutum ya kashe gaba na a kai shi ga alƙali, sai shi ɗaya zuciya ta ɗauke ka sai ka kashe shi. Ilan kana cikin ƴan uwan da aka kashe ma ɗan uwa, to wannan ba za a kashe ka ba. A ci ne gaba na alƙali ya mai hukunci sai ka jefa da wani abu sai ya faɗe ya mutu. Kun gane ko? Bi ihda talatin. Wannan ƙa'ida ta don a san in za a ramuwa, alƙali ya san da cewa akwai sharaɗi da ake bi wurin yin ramuwa. A fara bincike wannan da an haka shi ya yake tukuna. Na biyu, ya zan wanda ya yi kisa, wanda ya yi kisa na ya zan baligi ne. Wanda ya yi kisa ya zan wane? Baligi ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce rufi alqalamu an salatin. Dokokin Allah an ɗauke su daga mutane guda uku. Akwai asabiyu hatta ya hatalima, yaro ƙarami har sai ya zama baligi. Don ga in yaro ƙarami kaddara ta cika da shi yayi kisa, to wannan ba za a yanke mishi hukuncin kisa ba. Don dokoki ko na Allah ba su haushi, dokokin Allah gaba ɗaya ba su haushi ba. Abu na biyu, sharaɗi na biyu, wanda ya yi kisan na a tabbatar da mai hankali na. Dama gabanin ya yi kisa an san lahiya ce lau.
Don kai yanzu bayan ya kisa ya are hauka wanda suke yi, eh to lallai ana ganin shaye-shaye kai, wallahi an san shi lahiya lau. Magana wai a ce wai sai an kai shi wani psychiatric labari ne. Kai kisa, eh yayi kisa. Kai kisa, eh yayi kisa. Ka tabbatar da kisa ɗin, tabbas kisa ya auku, kuma ya haɗu shi yayi, kamar yadda wannan yaron yayi a shekaran jiya da ya kashe wajen mutum 10, kamar yadda yarinyar nan ta yi ta Kano, da wanda ya kashe Hanifa, da kaza da kaza, duk irin waɗannan kawai a aika su kiyama kawai. A aika su kiyama. Ya zan mai hankali na. Na uku, an ya kuna muktara, ya zan wanda ya yi kisan nan ba wanda ya cilasta shi, ba wani shugaba ba irin wani shugabanni ke izawa ta ya kashe mini wani. In shugaba ya iza an kashe wani, to ga ka'ida shi za a kashewa. In wani ya iza ka kashe wani, shi za a kashewa. Duk daga ka'ida ma in ka kashe wani kun kai tarayya da kai da shi za a haɗawa a kashe. Sai na Umar ya zartar da hukunci ga mutane da masu ɗimbin yawa a sababiyar sun kashe mutum guda. Kuma da duk duniya za ta ɗauki kashe mutum guda gaba ɗaya hukuncin su hukuncin kisa. Rai sun kashe hukuncin su hukuncin kisa. Za a dibi girman rannan don manzon Allah ce rai mutum guda la zawalu duniya ahwana inda Allah min iraqati dami ra'in muslimi. Kun gane ko? Don ga sharadi na wanda zai kisan nan ya zan ba cilasta shi an kai da ƙarfi da yaji ba, ba cikin sore. In cikin sore ne yayi an ka iza shi da shi da wanda ya kisa hukuncin su hukuncin kisa. In wanda ya iza shi na cilasta shi yayi, to wata matsala ta kuma ta daban. Alƙali ya tsaya diba ya gani. Na biyar, ya zan wanda ya kisa ɗin nan asalin su ɗaya. Bai yiwa in musulmi ya kashe arni ba hukuncin su hukuncin kisa, ba asalin su ɗaya ba. Musulmi in ya kashe wanda ba musulmi ba, ba a kashe shi. Kun gane ko? Wannan ƙa'ida ce. Na shida, ya zan wanda ya kashe wannan ɗin kuma hatta da wurin huriya tsarin su ɗai. Ɗana ɗana, alhurru bil hurri, kamar yadda Allah ya faɗa. Al'abdu bil abdi wal untha bil untha. Amma in an ka samu namiji ya kashe mace, hukuncin sa hukuncin kisa. Mace ta kashe namiji, hukuncin ta hukuncin kisa. In addinin su ɗaya, in kuma ya ta shi ma ɗa ne. Kun gane ko? Sannan na bakwai, wanda ya yi kisan kar ya zama yana da wanda ya taimaka masa. Allah yusharika alqatila ghayruhu fil qatl. Kun gane ko? Waɗannan su ne sharuɗin da malamai suka kawo wurin ƙoƙarin yin ƙisasi. To wace hanya ake bi wurin tabbatar da ƙisasi? Malamai suka ce sharaɗi biyu ɗaya ne kacal. Abu na farko, al-i'tiraf. Wanda ya yi kisa in ya ce na yi kisa, hukunci na hukuncin kisa. Na biyu, shahadatu adalaini. Mutum biyu in sun ka ba da shaida, shikenan. Magana wai a ta yawo kaza ba matsala ta mai rai da ya an riga an tabbatar da ga wanda ya mutu ko kuma ga wanda ya kashe shi, ya haɗu shi ya kashe shi, to mi an na yawon kotu? Kadiba yanzu kimanin shekara kusan 10 aka yi aka magana akan mutuwar yaron na birnin Kebbi da wannan mata ɗin, har yanzu tana gidan yari. Hanifa ga yanzu shekara guda aka magana yanzu da watanni, malaminta mai mata lesson ya kashe ta. Yanzu ga wani ya kashe mutum 10, ana ta kashe mutane kamar kiyashi. Saboda mi? Ba a ɗauki dokar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne sharuɗan da ake bi wurin tabbatar da abin da shahi kisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi mun za mu karanta wa hadisi ne karanta, Abdullah bin Mas'udin ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata akan sa ya ce la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin. Annabi ya ce baya halitta jinin mutum musulmi wanda ya shaidar da ba wanda ya cancanta abota masa in banda Allah, kuma ya shaidar da ni manzon Allah ne, sai in yana laihi guda ɗaya daga cikin laifuka uku. Na ɗaya, asayibu zani, wanda ya yi aure ya zina. Kun gane ku? Wanda ya aure ya zina, hukuncin sa hukuncin kisa. Da aya ta Alqur'ani duk da mansukhiyata tilawatan. Akwai aya ash-shaykh wa shaykhatu idza zana ya farjumuhum albattata nakana min Allah wallahu azizun Hakim. Aya ce rubutacciya Alqur'ani, amma Allah ya shahi tilawata, amma hukuncin ta yana cewa ash-shaykh wa shaykha, tsoho da tsohuwa, ma'ana ma'auraci da ma'auraciya, magidanci da magidanciya, idza zana ya in sun kai zina, Allah ya ce farjumuhum albattata, ku kashe su har abada.
Wannan nakalan min Allah, wani doka ne na gwale-gwale da wurin Allah, kuma wallahu azizun, Allah mabuwayi na kuma hakimu, Allah mai hikima ne. Shi ya san hikimar da yasa a kashe wa wanda ya aure ya zina. Wanda ya aure ya zina, wani irin butulci ne zai sa ka je kai zina? Duk abin da Allah ke ba ɗan adam ɗibi shawa ya baka don kana da iyali, to misa kai zina? Don hukuncin kisa. Na biyu, wan nafsu bin nafsi, shi an muhallin shahid din mu, wanda ya kashe rayuwa hukuncin sa hukuncin kisa. Na uku, wa tariku lidinihi, wanda ya rade ba addini. Kana musulmi ka canza addini, wannan ka al-mufariqu lil jama'a, hukuncin ka hukuncin kisa. Malamai suka ce wannan hadisi na karantar da mu abubuwa da dama. Na farko, tahrimu qatlil muslimi, haramun na aka mai musulmi mai imani. Don haka ga shi yasa waɗannan masu ta'addancin, ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah. Kuna kashin bayan Allah akan dukiyoyinsu, akan haƙƙinsu, ya za ku yi da rayuwarsu a gaban Allah a ranar tashin kiyama? Ya za ku yi da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah, musulmi, namiji na ko mace, ƙarami na ko tsoho, babu haƙƙin komi, haramun na a kashe shi. Na biyu, anna man ata bi shahadataini, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, duk wanda an ka tabbatar da ya zo da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa ata bi ma taqtadihi, kuma ya zo abin da taqtadihi, ya zo da abin da ke hukuntar da shi, ya wabta da amma abin nan yana abin nan ya tanaqadahuma, kuma ya nisanci abin da ke walwale musulunci, to fa wal muslimu, shine a musulmi. Kuma muharramu dam wal mal wal ird, wanda haramun na a zubar da jininsa, haramun na a ci dukiyarsa, haramun na a cikin mutuncinsa. Lahu ma lil muslimina, duk abin da ke ga musulmai yana a kansa, wa alaihi ma alaihim. Abu na uku, waɗannan abubuwa guda uku kuma in mutum ya aikata su, jininsa ya halitta, abin zama fa'idanta. Abu na huɗu, in an ka ce at-tayyibu, ana magana al-muhsin, wanda ya katangance, wa huwa man jama'a wa huwa hurrun mukallafun fi nikahin sahihi, shine wanda ya taɓa saduwa da mace kuma yana ɗa, kuma dokokin Allah sun haushi, kuma a aure na shari'a, to hukuncin sa hukuncin kisa in yayi zina. Abu na biyar, anna man qatala ma'suman amdan adu udwanan, wanda ya kashe wanda bai da laihin komi da gangan akan ta'addanci, fa huwa mustahiqqun lil qisas bi shurutihi, ya cancanta a masa hukuncin kisa. Kun gane ko? Duk wanda ya yi hukuncin kisa to shikenan yayi kisa, hukuncin kisa. Abu na shida, annal murtadda anil Islami yuqtal, wanda ya yarda ba musulunci hukuncin sa hukuncin kisa. Kun gane ko? Duk wanda ya yarda ya canza addini, hukuncin sa hukuncin kisa. Na bakwai, malamai suka ce istadalla bi hadha alhadith ala anna tarika sala la yuqtalu bi tarkiha. Sai suka ce wannan hadisin ashe wanda ya bar sallah ba a kashe shi don ya barta. Wannan hadisi ce a dalilin waɗansu malamai suka ce ashe wanda ya bar sallah, tunda annabi cewa yayi la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi. Kun gane ko? Bai haɗa da wai qamis salati ba. Don haka tunda haka ne kenan, in ya tsaya haka nan ya yarda da sallah wajibi ce, to shikenan sallah wajibi ta bai ba. Hukunci ne guda da wanda ya zina ya san zina kuma haramun ta. Haka sun kace waɗansu malamai suka ce akai. Amma waɗansu malamai suka ce wallahi ko alama, wanda ya bar sallah hukuncin sa hukuncin kisa ne. Inji Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Kitabus Salati, ya ce fa huwa hujjatul lana fi qatl tarikus salati. Da ya kawo wannan hadisin Ibn Qayyim ya ce hujja na akan hukuncin wanda ya bar sallah. Don mi? Fa innahu abin nan ju'ila minhu, saboda an sanya shi na da cikin su akan mi a tarku lidini, kamar wanda da ba addini, in ba wanda ba addini ba sallah, as-salatu rukunun min arkanid dini kuma to misa ya batta. Kun gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Wannan hadisi yana Bukhari hadisi na 6878, yana Muslim 1676 a cikin Sahih Muslim. An Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fid dima, farkon abin da za a fara hukunci a gaban Allah a ranar tashin kiyama akan jini ne. Farkon hisabi, In za ka samu wani hadisi, annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdu yawmal qiyamah, sai ce mi? As-sala. Farkon abin da Allah zai wa bawa hisabi ran tashin kiyama shine sallah. To ya zaka dashi da wani hadisi? Ba su da cin karo. Sallah haƙƙin Allah ce, su kuma jine ne haƙƙin bayi ne. Tsakanin haƙƙin Allah da bawa sallah Allah zai fara hisabi. Tsakanin haƙƙin bawa da bawa jini Allah zai fara hisabi. Don me ka kashe wani? Ka ɓace shi, ka ci kuɗinsa, ka mai ƙazafi, ka yi mai ƙarya, ka taɓa kisa. To ranar tashin kiyama gabanin a fara magana kuɗi, gabanin a fara mutunci, gabanin a fara magana kaza, za a dawo a fara tambaya yanzu ya an kai ka zubar da Masar jini. Don me ka kashe shi? Ko wanda ka kashe wurin jihadi sai ka yi ma Allah bayanin wurin jihadi ka kashe shi. Ka dai kashe mutum filin daga ana jihadi. Shi yasa wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wurin jihadi, ina ganin ko yaƙin Uhud ne, Usama bin Zaid sai ya kashe wani bawan Allah. Da ya tinkaro shi, ya tinkaro shi, ya tabbatar da bai tsira, sai dai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko kuma ce la ilaha illallah, Usama ya kashe shi. Bayan an ƙare ana ba da labari, sai Usama ya ce na tinkaro wani arni, ya ga cewa tabbas zai mutu, sai ce la ilaha illallah. Manzon Allah ce Usama aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, bayan ya faɗi kalmar shahada, to dama mai ka korin yaƙi, ai don a ce la ilaha illallah ne. To ya za ka yi da la ilaha illallah ita gaban Allah a ranar tashin kiyama? Da manzon Allah ya kama buɗe mu Usama idanu, Usama ya ce wallahi sai da ni ji da a ce yanzu ma na musulunta. Amma yau ga musulmai na ɗaukan makami da gangan, da gangan. Kai wallahi na ga yaron da an kai da shi shekaran jiya a Gusau, wai kishiyar uwa ta ko kishiyar kaka ta yasa wai a tuwo aswaci. Yaro fa, wai tana da ɗa mai aiki Abuja, wai dan ya tuwo ya ba da kuɗi. Ya wasan da an ka ɗauke ta ana iya mata ta'addanci, ƴan ta'addan nan suna iya rufin ɗinta, matar uba na ta ko matar kaka ne ce, ƴan ta'addan nan suna iya kashe ta, amma don ya samu kuɗi wai an ka haɗa kai da shi, wai an ka ɗauki uwa ta yi. Don wannan uwa ta yi ce ga shari'a. Wai musulmi ka wannan, wai musulmi ka ɗaukan makami, wai a haɗa kai da shi, wai a kashe ƙanin uba ne, ko wan uba ne, ko uba ne, kai akwai wanda matarsa an kai kidnapping ɗin ɗanta. Annabi ya kallaci Usama ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah ite gaban Allah a ranar tashin kiyama? Duk wanda ka kashe wallahi sai ka biya jini ne, sai ka faɗa ma Allah dalili. Annabi ya ce wallahi da ka kashe mutum zai riƙo wuyanka, hannunka, ya zo gaban Allah ya ce ya rabbi haza qatalani, ya rabbi ga wanda ya kashe ni fa, ka tambaye shi lima qatalani, don me ya kashe ni? Allah ya tambaya, don Allah ka magana da kai ne, ya ce lima qataltahu, don me ka kashe shi? Yanzu kana iya ce ma Allah na kashe shi don ina son in anshi kuɗi a hannunsa ban da su. Zaka iya wannan gaban Allah? Ka ce ma Allah, tunda kana iya hira da 'yan sandan Najeriya su, ka faɗa musu eh kai na kai kisa kuma kai so ɗaya kai. Zaka iya faɗi jiya biyu da Allah a ranar tashin kiyama, ka ce ma Allah ni ne kashe shi don in anshi kuɗi. Allah da ni an ka haɗa kai an ka kashe shi don an shi kuɗi, da wanda ya yi kisa da wanda an ka haɗa kai da shi hukuncin su ɗaya. Shi yasa manzon Allah ya ce awwalu ma yuqda bainan nasi, farkon hisabin da Allah zai yi a ranar tashin kiyama fid dima'i akan jinai ne. Haka Allah zai hisabi. Wannan hadisi na karantar da mu izamu sha'anin damul insani, girman jinin ɗan adam. Ɗan adam alfarma gare shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadda yana magana cikin sahabbai ya ce masa sahabbai man qatala mu'ahada lam yarih ra'ihatul janna. Annabi ya ce duk wanda ya kashe ran ba musulmi ba, an ka zauna da wanda ba musulmi ba lafiya, an ka yi sulhu da shi, ka kashe shi, manzon Allah ce baka jin ƙanshin aljanna a ranar tashin kiyama. Yanzu don ka samu 200,000 ko 500 ko miliyan, wai da kai za a ɗaukan musulmi a kashe waya an su kuɗi. Kuma wai an ka kama ka sai ka kama ce wai mutane wai ƙaddara ce, wai ƙaddara ce.
To jama'a, wace irin kaddara wai? Mu da mun imani da kaddara tabbas. Qur'ani ya faɗa muna inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Duk abin da a duniya kahin shi auku da kaddarawa Allah ne. To amma wai wace irin kaddara? Kuma a ce musulmi, kuma inda an kai wannan ta'addancin garuruwan musulmai masu karanta alqur'ani, masu karanta hadisan manzon Allah. Kadiba daga cikin siffar waɗanda sun kai imani la ilaha illallah, Allah ya ce musu walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznuna. Sai ce mi? Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yuda'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai ce mi? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce daga cikin sifar mai imani fa, mai la ilaha illallah fa, shine wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, bai yadda ya bauta ma Allah ya bauta ma wanda ba Allah ba. Na biyu sai Allah ya ce kuma wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba su kashe kai, ba su kashe ran kowa sai wanda ya cancanci a kashe. Shugabanni ne, yayi zina hukuncin sa kisa, yayi liwaɗi hukuncin sa kisa, ya kashe kai hukuncin sa kisa, yayi ridda ya canza addini ba na musulunci ba hukuncin sa kisa. Amma haka kawai ka ɗauki ɗan adam kamar shi kawai abin wasa da bindiga da bullet, har ya kai ga wa'anda ma wa'in akwai wallahi an ce da an ka zo ana screening ɗin wasu ƴan misunansu ƴan bijilanti ɗin da aka ɗauka jihohi jihohi, da an ka an wayoyinsu ana fara bugawa ta wani ta ringi sai aka ɗau suna tsallaka katangin ne katangawa, saboda da yawa informers ne na ɓarayi sun ka shigo a ɗauke su cikin harkokin ga na sakai. Da yawa su ne suka shigo suka yi ta guda, aka yi ta gudu. Ku duba jama'a, jihar Zamfara Qur'ani an kai mai sai an ba mutum Qur'ani ya riƙe haka ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai da alaka da barayi, sai gashi an yi ta kama su tare da barayi.